Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna yi wa su malam fatan alkhairi da barka da wannan lokacin. Kamar yadda muka ga al'umma maza da mata, yara da manya, kuma an fito ana yin azumi. To al'umma masu kallon mu za su so su ga a faɗa wa mutane dalilin fitowa, duk da ana cikin wannan azumin kuma cikin rana, dalilin fitowar al'umma baki ɗaya.
To, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Dalilin fitowar baya canzawa a irin wannan rana ta ranar Ƙudus ta duniya, ko kuma International Qudus Day, ko Yawmul Qudus Alami. Wato dalilin baya canzawa shine nuna goyon bayan mu ga su Falastinawa da kuma wato ainihin garin Ƙudus da kuma masallacin Baitul Muqaddis. Shine makasudin fitowar. Lokaci guda kuma muna Allah wadai da azzalumai, wato ainihin na haramtacciyar ƙasar Isra'ila, waɗanda ya zamana kullum suna ci gaba da mamayar wannan ƙasa mai ‘yanci, suna ci gaba da gallazawa mutane, suna ci gaba da kashe mutane. Ko a 'yan kwanakin nan, wato ainihin kwana 2 da suka wuce ɗin nan, suna shiga har cikin masallacin Ƙudus, suna dukan mata da yara da maza masu itikafi a cikin wannan masallaci. Saboda haka babu shakka wannan shine makasudin fitowar, kuma baya canzawa.
Kamar yanzu fitowar da aka yi, a iya wannan garin ne aka fito ko kuma duka har Ƙudus ɗin ana yi, ko kuma daga ina da ina ne kamar?
Eh, ai duk duniya ne, ciki har da can Falasɗinu ana yi a yau ɗin nan. Ƙasar Iran ana yi, ƙasar Iraki ana yi, ƙasar Lebanon ana yi, ƙasar Saudiya ana yi, har ma da ƙasashen Turai irin su Amerika da sauransu ana irin wannan taron. Kuma a nan Najeriya garuruwa ne bila adadin, wato ainihin wanda zai yi wuya ka ce garuruwa kaza a yau ɗin nan ake yi. Kuma ma muna da labari cewa a Abuja da Kaduna zuwa yanzu ɗin nan an buɗe wuta, an raunata mutane da daman gaske. Ba mu da labarin shahidi dai, amma muna da labarin an raunata mutane da yawa. Saboda haka duk duniya ne, ba iya Kano ba ne.
Yanzu wane saƙo za ku miƙa ga su waɗanda Yahudawan da suke assasa ko in ce suka yi mamaya, wane saƙo za a miƙa gare su, su Yahudawan?
To, saƙon da za mu ba su shine saƙon da ba za su iya karɓa ba. Saƙon da tuntuntuni Allah Ta'ala ya isar cewa fa shi azzalumi ƙarshensa yana zama mummuna ne. Wato ainihin su daina wannan zalunci, saboda babu ranar da za a yi musu saranda. Yau kusan shekara 60 kenan ba a yi wa wato Isra'ila saranda ba, kuma babu ranar da za a yi musu saranda. Kuma dab ake da zuwa ƙarshen wannan zaluncin. Saboda haka in abin mu ba su shawara ne, sai mu ce su daina abin da suke yi. Idan kuma sun ƙi, to jiki magayi.
Su kamar ta mu dawo, in muka dawo Najeriya, duba da yanayin kamar garin Kaduna da shi Abuja inda aka buɗe wuta. To wane kira za a yi ga su waɗanda su hukumomin ƙasar nan waɗanda suke ta kashe al'umma babu ji ba gani, wane kira za a yi a gare su?
Eh, kiran da za mu yi ga ita gwamnatin tarayya ta Buhari da gwamnatin jihar Kaduna shine shigen kiran da Malam Zakzaki ya musu na kwanaki, cewa su yi ƙoƙari su ci gaba su ƙarasa kwangilar da aka ba su. Dama su kwangila aka ba su. Ba mu da labarin a duk ƙasar nan ko ma duk duniya zuwa yanzu cewa an jefa tiya gas. Amma sai dai Abuja da Kaduna. Kwangila ce aka ba su na cewa sai su murƙushe wannan kiran na musulunci, wannan kiran na Allama Sayyid Zakzaki, wannan yunƙuri na kishi da tausayin bil'adama, kuma ba za su taɓa yin nasara ba. Wannan shine saƙon da zan ba su.
Daga ƙarshe wani kira za a yi ga sauran al'umma, duba da yanayin ita wannan abu na lura ba iya 'yan Shi'a ba ne ba, wani kira za a yi ga kafatanin al'umma baki ɗaya a gurguje?
Yauwa, mu sake daurewa, mu sake dagewa, mu ci gaba, nasara tana tare da mu, mu haɗa kai, saboda waɗannan ayyukan ba fa za su yiwu ba sai an haɗa kai. Sai an haɗa kai irin waɗannan ayyukan za su yiwu. Shi sa ka ga batun Falasɗinu kowa da kowa ne. To haka a wannan nahiya tamu ma kowanne musulmi yana ciki, kowa da kowa ne, kowa ya zo a yi da shi.
Insha Allah, malam, muna godiya.
Gode.